Naira miliyan 10 da kusan miliyan 11 da wurin raba kayan. So tsakanin miliyan 3 zuwa miliyan 4 suna nan. Mu dama mun keɓe su ne saboda abin da muka kira phase 2. Phase 2 shine medical outreach, saboda wurin neman data su 'yan gudun hijiran nan da kuma tallafa musu, mun haɗu da waɗanda suke da rashin lahiyoyi da dama. To muna bin su guda guda. Kwanakin baya ma akwai wata mata da aka halba, yan ta'adda suka halbe ta gaba ɗaya, private part ɗinta ya lalace, sai an yi mata surgery har guda biyu. To ita ma Allah ya ci cikin ikon Allah mun ɗauki nauyin biyan surgery ɗin nata. Duk kuma mai buƙata, akwai receipt, akwai documents na duk abin da muka kashe, akwai su, saboda komi kaga akwai kuɗin al'umma ne. So da ya duk abin da za mu kashe dole mu sanar da su yadda ya muka yi. So muna bin waɗannan guda guda, muna taimaka musu. Akwai wani shi ma da aka halbe shi ya kare, sai da muka zo muka nemi duk takardun asibiti kuma muka biya aka yi mishi aiki da dai sauransu, suna da yawa. So waɗannan akwai, still akwai sauran kuɗin da ba mu yi da kashewa ba. To alhamdulillah, bayan mun gama wancan aiki, mun yi rubuta report, mun tura ga duniya ta gani. Duk kuma mai korafi ya yi, duk kuma mai son ya tantance abubuwan da muka rubuta da kuma waɗanda muka ce mun sai kaya wurin su, har da lambobin wayan su mun sa da sauransu. Wani bawan Allah ya gani kuma ya ji daɗi, ya ga yadda muka yi abun nan, ya kira ni, ya ce zai ba mu zakashi. Dan Gusau ne, amma dai ya ce kada a haɗu sunan shi. Zai ba mu zakashi ta naira miliyan 20. Ya ɗauki naira miliyan, tsakanin maganar da na yi da turo kuɗin nan bai minti 10 ba, ya turo muna naira miliyan 20. Sai ya ce min, amma na yi magana da shi, na ce, yake ce min, ya muke tunanin mu kashe? Na ce to wannan shawara ce da ni da kai, don kai ka ba da kuɗinka, so ya kamata kai ma kana da input ga yadda za a kashe kuɗinka. Da mu yi sai abinci mu bayar kwana 2 ya ƙare, me zai hana mu samu wasu su mu koya musu sana'a, waɗanda suke da sana'a kuma mu ba su jari? Ƙila abun nan zai yi sustaining ɗinsu dogon lokaci. Ya ce ito wannan shawara ta yi kuma ya yarda. So abinda muke akan plan kenan kamin wannan tallafi na shi mai daraja Abdulaziz Yari Abubakar ya zo. Muna kan wannan, muna wannan aikin. Insha Allah very soon za mu bi mutanen nan, za mu tallafa musu, masu keke napep a sai musu, masu teloli a sai, masu firjin a sai, masu carpentry a koya musu, masu duk dai abin da ya kamata a yi, waɗanda za su riƙe kansu, su riƙe 'yan uwansu. Za mu yi ƙoƙarin mu yi musu wannan insha Allah.
To muna godiya, mai girma ciyama. Wannan ƙungiya a social media muna gani, mun san ta saba ayyuka na jinƙai, tallafi kamar da kai bayani, amma kwatsam sai muka ga wasu na rubuce-rubuce wannan ƙungiya tana da alaka da siyasa. Har shi tsohon gwamna, His Excellency Dr. Abdulaziz Yari, ya ba da kusan tallafin abinci na ita wannan ƙungiya ta raba. Me gaskiyar wannan magana?
To, ka san ita shi mutum baka hana ya faɗi abin da yake cikin ran shi, especially wanda yaka ganin kamar baka yi mashi adalci ba. Magana gaskiya, duk waɗannan maganganu da aka ce muna siyasa, magana ce ta shaci faɗi. A ƙungiyance, wato ita Zamfara Circle yadda take operating, duka membobinta kowa yana da ra'ayin shi a siyasanci. Wasu suna yin gwamnati, wasu ba su yin gwamnati. Amma in muka zo muka ce za mu yi magana a kungiyance, to za ka ga mun aje siyasa gehe. Dan gwamnati yanzu ai wurin rabon kayan nan akwai mabiya gwamnati da sun zo sun taka rawar gani wurin raba su. In kuma gwamnati ta ba da nata, za ka ga mabiya wancan ɓangare na Abdulaziz Yari za su zo kuma da su za a raba kayan nan. So a ƙungiyance mun aje siyasa, amma can individually in ka hita ba cikin ƙungiyar mu ba, ka hita can wani wuri, to ka je ka yi siyasa ka abun. Ni a matsayina na chairman, kaga dan adam nake ai, bai yiwa a ce bani da ra'ayi a siyasance, amma dai saboda mu yi maintaining neutrality, ban taba hitowa ga hili ni ce ga wanda nika ra'ayi ba, kuma ba hitowar zan yi in haɗi ba, zan bar shi a ɓoye saboda kada a alakanta ƙungiyarmu da wani ɗan takara ko wata jam'iyya. To in Allah ya sa ba shi ya ci zaɓe ba, ka gane, sai a ce mun koma muna opposition da sauransu. Su ba mu saboda mu magance wannan, shi yasa muka yi. So waɗannan maganganun da ake ta yi na cewa muna siyasa, magana ce ta mutane wadda ba gaskiya ba ce. Kamar yadda na haɗi, ni a chairman ban taɓa ganin Abdulaziz Yari Abubakar ido da ido ba sai so guda. Shekara ta 2015 sun je Maru campaign. Mu mun dawo da Mahora da ni da wani aboki na, ɗan ɗan tsohon kwamishinan shi, ana ce mishi Ahmad na Lado, Ahmad Mu'azu na Lado.
Mun dawo daga Mafara, ina tuka mota, yana gehe, sai ga motocin gwamna sun zo kamfen. Muka yi parking gehe, suka zo suka wuce da shi Abdulaziz da Yarima suna zaune saman mota sun hito. Wannan shi a gani na farko da na ƙarshe da na taɓa yi ma Abdulaziz Yari Abubakar.
Har yanzu
Har bisa ga yau ban taɓa ganin Gabdo ba, ban taɓa ganin Dauda Lawal ba, ban taɓa ganin Sanato Marafa ba, ban taɓa ganin duk wani major ɗan siyasa gidan Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ban taɓa ganin shi ba, in ka cire Ikira Aliyu Bilbis. Ko shi Ikira kaga don yana ɗan garin mu, ɗan Tsafe ne, irin ana abun to, amma babu wanda na taɓa gani da ido, balle in yi alaƙa ta kusa ko ta nesa da su, balle su zo su ja ƙungiyar mu cikin siyasa su. Ba yau an ka saba zargin mu da irin waɗannan abubuwan ba. Akwai lokacin da muka yi issue na Zamcema, aka ce ai tsohon shugaban NLC Bashir Mafara shi ke ɗaukar nauyin mu. A lokacin ni ban ma san wa Bashir Mafara ba. In ka yanke ni ka ce min gashi, wala ba ka ce min ga da shi ko yana tsaye gabana, ba zan iya ba. Ka gane? Duk irin waɗannan. Amma dai magana gaskiya shine mu ba mu yin siyasa. Abinda muke yi, duk tallafi na neman taimako ya taso, za mu nema, ka gane? Amma wannan tallafi da Abdulaziz Yari Abubakar ya bamu, ba mu muka nema ba, shi ya neme mu. Bai kuma bamu shi don muna siyasa ba, ya bamu shi ne don yana neman, yana yayi alkawalin zai taimaka ma 'yan gudun hijira, kuma yana son tallafin nan ya kai gare su. An ce in ya ce in ya ba 'yan siyasa, yana tunanin abun nan ba zai kai ba. To suwa za a samu mai da za su ba da abin nan ga 'yan gudun hijira?
Kana ganin, ciyaman, kana ganin yin wannan ba kamar zai jawo ra'ayin ku ba na irin halin da ya na kyautatawa da sauransu ya sa ku bi shi ba?
A'a, ba zai yi ba. Kamar yadda nace muka, cikin mu akwai waɗanda ke bin shi, kuma akwai waɗanda ke bin gwamnati. Babu abin da ya ce Ai,
Ƙungiyar individual.
A'a, ba za mu bi kowane ɗan siyasa ba. Ai da za mu bi, da mun bi mai daraja gwamna, shi da ya gayyace ni ya zo mun ka zauna da shi kusan awa 2 muna tattaunawa. Ka fahimce ni? Da za mu ce siyasa za mu yi, ai da shi za mu bi. Ka fahimce ni? To saboda ai ko ba komi, wanda ya girmama ka, don mai girma gwamna ya darajanta mu, ka gane? Wanda ya girmama ka ya kira ka, yana shugaba ya kira ka ya ce taho ka zauna ka bani shawara, babu irin girman da bai yi ma ba. Kuma babu abin da ya hi ga dan adam shine ka girmama shi. So mai girma gwamna ya darajanta mu. Da za mu yi siyasa, da shi za mu bi. Ba wai kyautar da shi Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya mana ba, ya ba mu ita ne saboda yana da tabbacin za mu bayar ga 'yan gudun hijirar nan. Kuma alhamdulillah mun yi, kuma jama'a sun gani sun shaida. Amma bayan shi ba mu da wata hulɗa ta kusa ko ta nesa ta siyasa da Alhaji Abdulaziz Yari a kungiyance. So jama'a su shaida wannan kuma su san wannan. Ba mu da wata hulɗa ta kusa ko ta nesa a siyasance, a kungiyance da mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawalle. So jama'a su shaida wannan. Mu muna na neutral. In Allah ya ba mai girma gwamna nasara, za mu ci gaba da kira gare shi. Wani lokaci kiraye kirayen ya danganta daga wuri, premise. Wani lokaci za a yi kiran da harshe mai kaushi, wani lokaci za a lallaba, wani lokaci za a je a zauna. Duk irin in kuma ɓangaren wancan ya ci zaɓe, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya ci zaɓe, su ma za mu ci gaba da basu pressure. Ai ba yau an ka fara ba. So insha Allahu mu za mu yi maintaining neutrality din mu, kuma ba za mu yi joining siyasa a bayyane a ɓoye a ce ga candidate din mu ba. A'a, ba za mu yi wannan ba. Muna nan mu yi maintaining, an kafa ƙungiyar nan akan premise na neutrality, mu zama apolitical, ba mu yi joining kowa ba, kuma haka nan za mu ci gaba da yadda Allah.
Abin da ya ba dakta, abin da ya ba mutane tsoro shi an yi shugabannin Zamfara Circle kafin ka, kuma yanzu za mu iya cewa suna cikin gwamnati dumu-dumu, kuma duk sun yi irin wannan gwagwarmayar, amma da ƙarshe suka aji suka bi gwamnati. To shi yasa mutane suke tsoron shin haka za ta iya faruwa?
Akwai wannan, kuma na fahimta. Wato abin da ke faruwa shine, kamar yadda na faɗa maka, inda za mu bi wani ɗan siyasa, da za mu iya bin mai daraja gwamna Matawalle. Ni personally, ni ɗa nake ga gwamna, mai daraja gwamna Bello Matawalle. In ranar da mun ka haɗu da shi, sai da irin ana abun ganna yake ce min, "Dokta, ka san ko baki nema sai ya kama ka ko?" Na ce, "Wallahi na sani, Your Excellency." So Ɗan ɗane nake da zan so mukami ga kujera ga gwamnatin mai daraja Bello Muhammad Matawalle, da kila kamin mafi yawancin mutane su samu, har dai waɗannan da ke zagi mu cewa muna siyasa, da ni za a fara kallo a ba, ka gane? Amma ba siyasa a gaba mu. Kuma ko shi na faɗa mashi, na ce, "Your Excellency, mu fa ba wai don ba mu son gwamnatin ka muke criticizing ɗinka ba. Muna ganin muna taimaka maka ne don ka sauke nauyin da Allah ya aza maka. Wasu wurare da aka kau da kai, muna magana a dawo a mai da hankali gare su." Shi dan adam bai ba ma'asumi ne, kuma ba ma'asumi ba ne, ka gane? Kuma gare za a watsa ta, shi yasa kai ji mutane suna ta watsa ta gari. Amma dai mu ba mu mun ka ce wane ya hana mu ba. Yan sanda dai sun zo sun tada mu kuma mun tashi. Shine wannan gaskiyar magana.
Muna godiya, mai girma ciyama. Kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Dr. Al'amin Tsafe, wanda shugaban Zamfara Circle ne. Kuma muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu.
Thank you, thank you, Malam.
Kuma idan muka ƙara neman ka zuwa wani lokaci, da Allah za a dan bamu dama. kuma a hallara kuma a wayan mutane kai.
Insha Allah. Insha Allah, duk sadda kuke buƙata ta, ku dai sanar da ni in Allah ya so zan. Na gode.
Assalamu alaikum.
Da sunan raba kayan gwamnati nan gaba, wanda ya ce haka baka tunanin ya zo ya hana aikin alheri, ka gane? So ban yi tunanin sun sani ba, ban yi tunanin da miyansu an kai ba, sai dai ka san shi shugaba duk inda irin wagga ta taso shi aka watsa ma juji. To amma maganganu irin na su Yusuf Kano mana sa a ce su sun kai ɗin, ka fahimce ni? Maganganu irin nashi nasa ya ce duk ƙarya muka ai, abinda ma ya gwadi ai ba a ma yi abun ba, ba a ma hanan ba, ka fahimce ni?
Kana ganin ba shi dai yana dan siyasa ba ne, dan kariyar gwamnatin su ba ne?
To ai ita gaskiya guda ce. In za ka kare gwamnati, ka kare ta da maganar gaskiya. Ai an hana, amma ina da tabbacin ba da sanin manya an kai ba, misali, saboda maganar gaskiya ban tunanin da su an kai, ka fahimce ni? Amma ka ce ƙarya ne wal an yi abun ga duk wanda zai kalle ka ya san an yi wannan abu, duk wanda ya saurare ka ya san an yi wannan abu. To mi zai ɗauke ka kai? Ba makaryaci ba? Mi zai ɗauki waɗanda kaka ƙoƙarin karewa? Makaryata. Kuma su addalai su kaga irin waɗannan maganganu su ma ka fiye a ce gashi gashi. So wannan shi ne dama ina so in ɗan yi wannan ɗan ta'aliki ga irin su, su kama su sanya irin maganar da za su yi. Ka hito ka kare gaban ka, kai ta surutai na banza da ba shi so ga shugaban da kake bi ba, ko kuma shi a kariya ga shugaban da kake bi. A'a, akwai manhaji na ilimi na kamala da za ka bi ka kare wanda kake so, ko kuma ideology da kake son karewa ka bi shi. A maganar da kai min taya ake shiga wannan ƙungiya, ƙungiyar mu har yanzu buɗe take. Tabbas muna neman membobi, especially da muka yi wannan aiki na tallafin Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, wanda cewa ya gwada muna, saboda ba mu taɓa aiki babba irin shi ba, ya gwada muna ƙarancin membobin da aka gare mu, da especially har da inda muka ta dan samun matsaloli, waɗanda muka ɗauko su tama mu aiki su suna dan ba mu matsala, ko su je su ce ga kati ka ba mu wani abu, ko in ka an so a raba da sauransu. To mun ta samu wannan. So muna tunanin ya kamata mu yi mu ƙara faɗaɗa membership. To amma kamin mutum ya shigo ya zama memba, sai mun tantance mutum. Akwai abin da ya sa muke tantancewa, saboda ba mu son wanda zai zo ya ba mu matsala, ka fahimce ni? Wanda mun kana da yancin kai siyasar ka, kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka dama kai siyasar ka, amma idan ka zo nan, don Allah ka aje siyasa. To in mun ka san in ka zo za ka ba mu matsalar siyasa ko matsalar irin integrity misali, ba mu ce mun yi kowa ba, amma dai muna ƙoƙarin kamanta. Ba mu ce babu masu laifi cikin mu ba, amma dai ana ƙoƙarin kamantawa, ka gane? Kila can bayan an yi, amma dai yanzu ana ƙoƙarin kamantawa misali, ka fahimce ni? So duk irin waɗannan za mu zo mu aje mutum mu ce to irin waɗanga amanoni da aka ba, sai mun tabbata mutum yana da kamala da nagartar riƙe amanar da za a bashi. To su muke admitting. Sannan step na farko shine za ka fara da local government. Za mu tura ka wurin coordinator ka na local government, ya sa ka ya admitting ɗinka a group ɗinku na local government. Kuna partaking activities na wannan local government tare, kana contributing level ɗin contribution ɗinka. Lokacin da kake bada contributing, muna monitoring ɗinka, Muna ganin nagartarka, muna ganin abu. So level ɗin contribution ɗinka shi zai sa mu ce, "To, coordinator, ka rubuto muna recommendation na wane a mu yi elevating ɗin shi to state membership." Sai ka yi a rubuta recommendation for record purposes: wane mun yadda da nagartar shi, mun yadda da kamala shi, mun yadda da hazaka shi, kuma mun yadda da integrity na shi. Sai a rubuta, sai a elevating mutum to state leadership. To haka muke yi. Kuma insha Allah kohar mu buɗe take, duk mai so in yi muna magana za mu tara. Sai an bi normal step, ba za mu yi compromise wannan process din ba saboda kada wani abu ya biyo baya, insha Allah, amma dai sai an bi waɗannan steps din.
To, mai girma ciyaman, muna godiya. Abu na ƙarshe, tambaya ta ƙarshe shi abin da mance tun da farko ma bai tambaye ka, amma dai cikin maganganun ka na tsinci wani abu. Kamar maganar da ka yi ta rabon kayan tallafi wanda aka yi na Gusau, wanda ƙungiyar ku ta raba, wanda mun ji labarin cewa 'yan sanda da 'yan towe sun zo sun wace, wanda bisani kuma sai kuka ce kuka faɗa ma hukuma, to kuna da izinin za ku yi aiki. Ga yadda labari ke zo muna. To menene gaskiyar abin da ya faru a filin Idi da kuka je raba wayannan kaya?
Ok, wato abin da ya faru, ita maganar ba za mu kira hankalinka, akwai abubuwan da wasu mukarrabanka sun yi ba daidai ba, za mu jawo hankalinka. Akwai so duk irin waɗannan, ba shi wai don muna adawa da shi ko wani abu ba za mu shiga siyasa ba. Ni da zan yi siyasa da tashi zan yi, kuma da shi in sha Allahu da na yi siyasa Bello Matawalle, da kila mahi ƙarancin mukamin da zan amsa ga gwamnatin shi shine kwamishina. Amma Allah ya sa ba ƙungiyar mu ba ta siyasa ba ce, kuma shi baki da baki mun yi wannan magana da shi. Na haɗa mishi, to yaban mu haka na yadda muke neutral din na haka, waɗanda an ka kira aka ba cancanta su aka kira ta sa aka kira su an ka ba su. Kuma alhamdulillah suna daidai gwargwado suna distinguishing kansu a ayyukan da aka ba su. So ban ga laihi ba don mai girma gwamna ya dibi wasu mutane ya kira su ya ce, "Ku zo ku tama ni gyara Zamfara." Wannan ba wani abu ba ne. Amma dai ina tabbatar ma al'umma cewa ko da mai girma gwamna ya zo neman wasu cikin kungiyarmu, to su sani cewa mutanen nan za su je su yi aiki with professionalism, kuma ba za su zama irin cewa wai su zama 'yan koren 'yan siyasa ba. In sun kaga abin da bai yi musu ba, za su cire kansu su dawo su ci gaba da activism ɗin da suka saba, insha Allah.
To, mai girma ciyaman, muna godiya. Ita wannan ƙungiya, so da yawa mutane suna mana tambaya idan suna son su join wannan ƙungiya taku, shin haka kowa buɗe take koko dai akwai specific?
Rubuta mu sanar da hukuma, muna rubuta mu sanar da masarauta da sauransu. To kuma duk mun yi wannan daidai gwargwado. Abinda muka yi a mun yi rabon ne a Gusau saboda tana da yawa, kusan buhu 5,000 ne za a raba, amma waɗannan mun ka fara samu buhu dubu biyu da ɗari kusan ɗaya da hamsin su ne muka raba. To sai muka raba su gida biyu. Akwai rabo da aka yi a Gada Biyu, wanda shine rana ta farko. A rana ta biyu, ranar Juma'a, muka zo a nan wajen Gidan Sambo. To sai muka ga taro ya yi yawa, kana taima mutanen nan magana, ko zo na a bilayi, ko zo na, ba su ji. Sai muka ce ya kamata mu samu wani babban hili inda za a mai da su don a rinka tantance su, iyaka su taho su an shi abincinsu. Sai muka yi tunanin mu koma wancan babban hilin na Gada Biyu, a ce musu su koma can. Ni kuma ina ganin yawon ya yawa, yawo da hankali ya yawa, wasu kila ba su ko da kuɗin mashin su je can, kuma sai ka tantance su kuma su dawo nan kuma su an shi abinci. Ni ga abun ya yawa, a tausaya ma jama'an nan. Su ina za mu je? Ba mu iya wurin nan bai isa. Sai muka ce to ga masallacin Idi. Magana gaskiya shine ba mu nemi izinin a ba mu masallacin Idi ba, don lokaci guda aka yi wannan tunani. Abinda kawai muka ɗauka shine public space ne. So kuma public space ana ɗan iya taro a ɗan, especially taro da ba na siyasa ba kuma ba na ta'addanci ba. So muka je kuma muka samu, Allah ya taimake mu, da muka koma can suka ba mu haɗin kai mutanen nan, su muka fara tantance su, suna zuwa suna ansa kayan abincin su hankali kwance. Sai ga katsam, sai ga mota 'yan sanda ta zo, aka kira ni. Aka lokacin ana ina ma waya, abin da ya samu har muka daga mu juna murya kenan. Ina waya daga Anka, mun samu wata matsala Anka, ina ƙoƙarin solve ta, rai na ɓace. Aka zo kawai ya zo shi shugaban 'yan sandan, ba ni son in haɗu suna ko mukami, ya ce kawai an ce mu tashi. Sai tambayar da na fara mai, na ce, "Do Allah yana iya faɗa muna wanda ya ce Shi kuma sai ya fassara na tambayar ne don in rena mashi wayo. Sai ya ta faɗa, ni kuma ni ga ba abin da nika nuhi ba kenan, ni ƙiyar ɗayan an shi lahina, ni ma ni tada murya. So sai daga baya sai ke muka dai fahimci juna, sai ni ce dalilin da yasa ni tambaye ka wane ne, don mu ji in muna iya zuwa mu roƙe shi ya yi muna hankuri, don Allah ga abun ga, amma tun da ka ce haka kuma kai doka an ka baka, kai ba ka gama aikinka, za mu bi doka, ka gane, ka gama aikinka, za mu tashi. Na ce mishi amma ka ga mutum 10 nan wanga ɓangare ana tantance su, ga wasu mutum 10 nan ɓangare ana, don Allah kai muna ɗahiran a gama tantance su, su je su anshi kayan su kamin mu canza wuri. Kuma lokacin kusan misalin ƙarfe 12 ma ne da wani abu, ana tunanin a fara zuwa masallacin Juma'a. So da abun ya faru, sai irin na koma gehe, takaici ya ishe ni, na rasa ta ina za mu koma kuma mu fara. Ga mutanen ga kai da ganin su kasan suna cikin lalura, suna cikin buƙata, har ban ma san sadda hawaye suka fara zubo min ba. So irin mutane dai aka zo, wasu mahi yawancin 'yan gudun hijira hawayen nau suka sa su hawaye su ma. So abun dai sai ya koma dai irin gashi.